Shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Allahu kai kai mutane daban-daban ka bambanta hali, kai wani mai uzuri ga halitta rabu almuta'ali, kai wani bai uzurin ko bai gane ba baya su'ali. Zulmulki komai ka tsara ba mai tambayar ka dalili, in ka so ko tsinke ka tsaida a kaunu babu mai tunkuɗe shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Yaran mu ƙara salatai ba adadi ga khairul bariya, farkon ibada na ramlatu wanda kake ta goyawa baya, matabbacin hakikanin sirrinka na zahirin nan da buya. Mai ya gama abota shirka ya yi kace-kace da ƙarya, makwarar mukamai gwani na wanda da shi nake huce haushi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
A ciki ka sa alubaiti sharifai masu tsantsar mukami, iyakacin tsarki ba mai kyamar su sai dai kazami. Tilas in duka gaban su cikin ladabi da taushin kalami. Duk mai isa sai da ya yi musu fadanci ya zama karimi. A ciki ka sa a sahabu da al'amarin suka girmama shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Maulal azim Shekhana Ahmad Tijjani ga gaisuwa ta, hanyar ka ba yaudara ciki dan Mahamudu ya tsarkake ta, har da sai da Abdul Qadir annabi ne yake ba ku gata. Da sahibul faira Shehu Barhama mai mazaje da mata, sai alkulati mai kin ɗaha kawai yake aibata shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Assalamu alaika ya khairal akhyar ƙarshe a girma. Assalamu alaika adalci mai yin hani ai husuma. Assalamu alaika ya ainar rahmati ƙofar salama. Gani duke annabi gaban ka buri na gaban wata dama. Mai batu akan lamarin ka da imani yake gaskata shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Duk abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne ‘yan uwana, ba murhu ba ko takalmi har tsakuwar gidan shugabana. Cikin ba abin rainawa ga mai ganin mutuncin gwanina. Komai shi mai tsarki ne kar a tsaya a suffa da suna, don kwa duk abin da ya rafai ko Allah yana girmama shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Ƙoƙolin dokin annabi mutum ya ce da shi yana da zarni, mai ashafa ya ce amar bulala zuciyar shi da rauni, kuma ya yi hanzari ya tuba in ya ƙi bai zama da sukuni. Duniyar shahar lahirar shi zai ta ganin fushin rabbani, kowa ya raina ma'aiki cikin wuta ake turmuza shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Duk abin da ya shafa annabi sahabu ma suna girmama shi. Shugaba yakan aiki jaki gurin ɗayan su don ya kira shi. In ya je ba sa hawa jakin domin suna martaba shi. Ko gaban shi ba sa shiga sai dai su tsaya a baya su bi shi.
Dan sanin mutuncin abin da ya raɓi ubangidan Bintu Jahashi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Wata rana an yaƙi ƙarya, an baje kafirai 'yan fitsara, har an gama sai Khalid ya ce da su, ku dawo da saura, da akwai abin da ya faɗi na bar shi mun ya asara. Sai suka bi wannan umarni domin ƙaurace wa larura. To ana cikin haka sai ya ga hula, sai ya ɗauki abin shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Sai ya ce yanzu ne mun kai nasarar haskaka wannan khilafa. Wani ya ce haba Khalid, kan hular nan da ta gama tsufa, za ka ja a kashe wanda sun kai imani da baban latifa. To da wacce hujjar ka dogara ne Khalid, ka ba mu madafa? Nan ya ba shi amsar da ta sa farin ciki duk ya lulluɓe shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Ya ce wataran na ziyarci gwanin da ya yaƙi shirka da ƙarya, sai na iske ana mar aski, na gaida shi na zauna a baya. Bayan idarwa sai muka rarraba sumar cikin biyayya. Nawa sai na dinke a hular nan da kuke gani babu ƙarya. Duk abin da zan yi da nasa sai nasara ta tabbata kan shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Suka ce Khalid kai daidai, Allah ya daɗa maka baiwa, domin da mu bar su nan gwara a mai da kowan mu gawa. Babu wanda zai ja akan haka banda munafiki ko kowawa. Mai hattara ‘yan uwa, dan wannan darasi ne ga kowa. Mai ta yi da gaske muhabba ba a sanya wasa cikin shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Shugaba madafar rijalu na dada na yanzu khairul ibadi. Shugaba ina ƙaunar ka da gasken gaske ainul muradi. Shugaba ina daɗa fadanci a gaban ka ya wujudi. Shugaba gaban sirrin nan naka na koya widdil widadi. In ta sha a taskar muhabba wanda rijalu ke bayyana shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
To ta ya ba zan zama mai taka tsantsan cikin mabiya ba, mai ta faɗaɗa tafakkuri duk da ban zamto sahun masana ba. Jazaba suluki cikin ka nake, ba zan yi ma kishiya ba. Duk abin halittar da bai rayu a ɓangaren yi ma ladabi ba, ba zai ga rahama ba ko a bakiya aka yi ginin kabarin shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Ni ban ga wasa cikin lamarin ka ba baɗini ko a fili. Na zaɓi ƙaunar ka ko yaushe kuma ko cikin wani hali. Da yawaita girmama duk wani al'amarin ka nurul kamali. Tabbatar da ni a hakan ka taɓin madadin da bai da misali. Dan isar Abu Ɗalib da ilahu yake yawan martaba shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Hidima da ƙauna da begen ka sunar ƙadare ko farana. Hanyar ka ce ta yi mun daidai da hakikanin hadafina.
Hakan na gane, hakan na riƙa, haka zan ta yin lamarina. Wahala da daɗi duk ɗaya ne sun yi min cikin ra'ayina. Duk abin da zai zo garan in akan ka ne ina martaba shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Shugaba dan na Amina, ka ƙara shiga cikin lamarina. Ka saka na hanyar mazajen nan da ka rangada masu suna. Masu rayuwa a muhabbarka da suke cire mu a rana. Sun wa duniya kabbara huɗu ba su ganin wani ka gwanina. Shugaba ka ban in ci har sai na ji cikar shi dam a makoshi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Wannan gwanin da ilahu ka bai rahama ka ba shi mabuɗi. Rabbu ƙara gaida min shi ne ta farin ciki na ji daɗi. Da haƙiƙanin ƙauna ta yi al'amura suke da faɗi. Dan kori jalul gaibu da shi suka ƙetare wa sirati. Shi ne zaman su da cinsu da shansu da kwanciyarsu da tashi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Yi da gaske ne kuɓuta ba wai da awa ta san zuciya ba, kuma ba a sa wasa ba aikin je kana yi ka ne ba. Hidimar ma'aiki ibada ce da ba a yi wa kishiya ba. Hakanan abin yake ba sabon lamari na bullo da shi ba. ‘Yan uwa mu jajirce mu tsaya mu ta yi muna girmama shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Shugaba ka sa na ajerin wanda suke yawan girmama ka, wanda ko kiran sunanka cikin ladabi suke babu shakka. Bai da ni muhibbi cikakke narkai ke cikin sha'aninka. Taimaka ka mun wannan alfarma da adam mabaruka. Na Fadima sanya baki annabi yayi mun dan isar shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
In ka yarda zan dakata nan ya mafakar su Shek Bello Sufi. A cikin yaban nan da na yi don girmama lamarin ka Nazifi. Naka ne Sharif Saleh Jos autan shu'ara uku kwada'ifi. Shugaba ka kara ni koyaushe na ta ji ina da ƙarfi. In yi ta gode wa Rabbu da samun ka ina tsarkake shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.
Annabi ban ga wasa kai ba, shi yasa dukkanin abin da ya raɓe ka nake girmama shi.